Sai na shida. Na shida daga cikin mutanen da aka tsine musu albarka, wato shine mutumin da ya yi jima'i da dabbobi. Mutumin da ya jima'i da dabba, za ku iya jin abin wai bambara kwai, raƙumi a kabat, amma gaskiyan magana shine bokaye suna sa mutane wannan tsiyar. Duk mutumin da ke bin bokaye da hankalinsa za su iya sashe wannan abu. Ku je ku bincika, za ku ce na faɗa muku. Galibin mahaukata mata da za ka ga mace mahaukaciya, jikinta na wari, duk datti, amma ka ganta da juna biyu akan titi. So da yawa bokaye ke sa a je a yi amfani da irin waɗannan mata. Shi yasa ake da kyau gwamnati ta sa ido. Duk wanda ya karanta abin da yake tsakanin asihir wa sahara, masu sihiri da sihirin yadda ake yin sa, wanda yake da ido akan wannan ya san cewa kaɗan ne wannan. Galibi ayyuka ne irin waɗanda suke bokaye suke sa a rinƙa yinsa, domin kusan ba wata ɓarna a doron ƙasa face sai bokaye suna da kaso a ciki. Ko da baka ganin su a waje, ko da baka jin muryansu, wallahi da yawan ɓarna su suke sawa a yi. Ba wanda ke riƙa a cikin ɓarna da saɓon Allah galibi sai ya jingina da bokaye. Ku duba Fir'auna, shi ya fi kowa tsiya a doron ƙasa, sai da ya tattara bokaye, saharatu Fir'auna, a ƙarƙashinsa. To haka za ka samu in mutum yana da mulki, matuƙar ba ya san Allah ba ne, an koyar da shi Allah ya san shi, to sai kaga yana da irin waɗannan mutane wanda suke sa Allah ya hana mutane ruwan sama, ya saukar da bala'i a doron ƙasa. To da haka wanda ya asalin wato ya yi alfasha da dabbobi, Allah ta'ala ya tsine masa.